Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. A hankali Baba Larai ke koyar da ni duk abubuwan da Mami ta ce a koya min, musamman shirin su Nur zuwa makaranta. Cikin sati ɗaya kacal na gane komai da fannin kula da su wajen tafiya makaranta da shirya musu abinci cikin akwatin tafiyar su, lunch box. Saboda Mami ba ta fitowa sai ƙarfe 10, banda abu irin nasu na masu akwai, ni ban ga wani aiki a nan ba da har sai an nemi mai yi. Amma ga mamin tana ganin hakan taimako ne ake mata. Tunda kuwa yanzu gashi tana samu ta yi baccinta mai isarta. Mun shaƙu da Nur da Huda sosai cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Na rasa menene dalilin da ya sa Mukulis ya ƙi jini na. Tunda ni dai don ƙazanta ce yanzu bana tare da ita. Na yi fes na yi shar kamar ba ni ba. Kyawuna ya bayyana a sarari, hatta sabulun wanka na musamman mami ta sai mani, wanda da kwalin shi na lura ya fi na Baba Larai muƙami. Cikin watanni 2 kacal na zama 'yar gida, na yi dace da uwar ɗaki ta gari kuma ta ƙwarai mai nuna nata ba nata ba ne. Ta haɗa ni da 'ya'yanta duka ta riƙe tsakani da Allah. Duk wani abu da zai ɓata ni a wurin wannan iyali ina gudun shi. Don haka ne na zamo mai kaffa-kaffa da al'amarina. Bana shiga shirgin Mukulis ko kaɗan, shi ma baya shiga nawa shirgin. Zama da su sau dubun dubata ya fiye min zama da Inna Lamande ta kowane fanni. Na kuma ƙara zage damtse wajen kyautatawa Mukulis dan kimanin shekaru 14, kuma babban ɗa ga mami. Bana jin ƙiwar yi wa mami kowane abu da ta sa ni in yi. Don a ganina, ai renon ƙauye as I am, zan iya yin fiye da haka kafin nan ma. Ita bata sa ni abin da ya fi ƙarfi na. A shekara guda kacal ni kaina na san na samu sauyin rayuwa da ci gaba ta kowane ɓangare. Don mami ta umarce ni da in dinga zama wajen lesson ɗinsu da yamma, wanda wani Balarabe yake zuwa kullum daga ƙarfe 4 zuwa 6, wato bayan sun dawo makarantar boko sun huta. Ba zan iya cewa ga haƙiƙanin shekarun mami ba sakamakon alamun jin daɗi da suka ɓoye hakan. Suka maida ita kamar 'yar shekaru 25 bayan a zahiri ta baiwa 30 baya. A kullum kalaman mami gare ni su ne, jinki nake kamar 'yar da na tsuguna na haifa Lanto, ki ci gaba da zama da ni da iyalina cikin amana. Ranar wata Lahadi mun dawo daga ɗaukar lesson, kowa ya kama harkokin gabansa. Mami na lura yau sai bi na take da kallo duk inda na gitta. Ta ƙare da cewa, "Lanta, zo nan." Na matsa na zauna bisa kafet a gabanta a yayin da take zaune cikin lintsimemiyar kujera falon. Ta ce, "So nake ki bani tarihin ki a taƙaice." Nan da nan hawaye suka ɓalle man. Yi nake ba sassautawa. Ta ce, "Ba kuka na kira ki ki yi min ba. Ina so ne in sani su waye iyayenki na haƙiƙa. Don mutumin da ke zaune duba ki nan Baffa jikina ya bani ba babanki ba ne. Haka Hajara idan 'yar uwar mahaifinki ce ta haƙiƙa zuwa yanzu ya dace a ce ta waiwaye ki. At least ta ji lafiyar abin da ta kawo ta ajiye. Ko da ba mutum ba ne." Na ce, "I Baffa ba babana ba ne, mariƙina ne kuma wan mahaifina." "Wan uba na asali?" Ni ma ban sani ba, na dai taso na ganni tare da shi. Yana kyautata mani kamar ɗiyar cikinsa ko ma in ce fiye. "Kuma bai taɓa gaya miki su waye iyayen naki ba?" Ba mu taɓa yin irin wannan hirar da shi ba, ya dai ce mini iyayena suna raye, sai dai shi ma bai san inda suke ba. "'Yan wane gari ne?" Ya ce da ni mamana da ƙasar Bulgariya aka auro ta. Baturiya ce, kuma danginsu sun ƙi karɓar ta a matsayin matar ɗansu. Suka yi ta uzura mata shine ta gudu ta bar ni ina da shekara 2. A yanzu kam muryata kakkarwa take cikin rashin kuka. Mami ta zamo daga cikin kujera ta zauna dab da ni, kana ta janyo ni ta rungume a jikinta. Tana shafar bayana a hankali cikin rarrashi ta ce, "Shi kuma baban fa?" Baffa ya ce da ni tunda aka raba shi da mama na ya tafi babu wanda ya kuma jin ɗuriyar shi. "Kin yarda shi baffan naki jinin mahaifinki ne?" I, na yarda Baffa wan mahaifina ne saboda ƙaunar da yake min da kuma tarbiyyar da yake bani a baya. Baya yi wa 'ya'yansa, kuma ya taɓa nuna min hoton babana. Ba su da maraba da shi. Ta ce, "Kyawun naki ne Lantu da yanayin fatar jikinki ya sa nake tababa, amma yanzu na gane jikin mamanki kika ɗebo. Bayan Baffa da Hajara babu wanda kika sani cikin zuri'arku?" Na ce sai Baffa Lawal ƙanin baba, shi yaya Hajara ke bi a haihuwa. Asalinmu garin Bujawa da ke cikin jihar Katsina, kuma duk dangin mahaifina a can suke, sai dai ba su da yawa kuma ba masu ƙarfi ba ne, don haka kowa ta kansa yake yi. Su suka korar min uwa kuma suka kasa riƙe ni, sai Baffa kaɗai, shi kuma mata ta fi ƙarfin shi.
Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Lanto, I'm by your side, ina tare da ke, ki ɗauke ni uwa mahaifiya, ni kuma na yi alƙawarin riƙe ki har gidan aure, kuma da sannu za mu nemo iyayenki a hankali saboda ina da contact da ƙasar Bulgaria. Ina zuwa kan kasuwanci na. Haka mai gidana ma'aikacin sadarwa ne, ki kwantar da hankalinki. Yaushe ne kika ce min za ki je dubo baffan ko kin fasa?" A'a, ban fasa ba, bana son in yi missing lesson ne. Babu komi, goben ki je ki dawo jibi, karatun ba zai wuce ki da yawa ba. Washe gari mami ta sa direban yara ya kai ni Bujawa da tsare-baren katakaf na kai wa baffa da iyalin shi cike da boot ɗin mota. Ganin na zo da fagon kaya. Yau Inna Laminde ta yi min kyakkyawar tarba, duk ta gigice, ni kaina na san yadda na canza ne gigita ta. Ta sunto kuɗi a haɓar zaninta, ta sa murya tana kiran ɗanta Salihu. Ya shigo ya tsaya a jikin ƙofa, hannuwan shi bisa ƙofar shigowa, duk tsamin da jikinsa yake yi ya cika ɗakin. Ya ce, "Wace nan nake gani kamar Lanto?" Na yi murmushi na ce, "Ni ce Yaya Sale." Ya ce, "Hala cikin inji aka sa ki a birnin aka wanke da aka maido ki kamar uwarki." Ban amsa ba. Ta gama kiciniyar kwanto kuɗi ta ce, "Kai, ba na son sakarci." Ta ƙyafta mishi ido tana nuna mishi galleliyar akwatin da na zo da ita. "Ungo maza sayo mata ruwan leda da lemun kwalba." Ya karɓa, shi ma rawar jiki yake zai fice. Na ce, "Akwai direban mami da muke tare yana waje, ka bashi lemon, ni a ƙoshe nake." Ya ce, "Ai biyu zan sayo, wallahi yau sai kin sha lemon tunda kin zama hajiya. Har hakim cewa kike direba ya tuƙo ki a galleliyar mota?" Ya fita yana fatattakar yaran da suka yanyame mota mai sitiyari a hannun dama. Kankace miye wannan ya dawo da ruwan suwan da lemun kwalba. Ya ce, Na ba wa direban, ga naki. Allah ya sa a ci da mu a hajjin bana tunda kin zama hajjaju. Shegen kwaɗayi. Laminde ta ce, "Kai kam Allah ya sawwaƙe maka da shegen kwaɗayi. Tashi ka bamu guri, mutumin banza." Ya miƙe zai fice yana cewa, "Ya sawwaƙe mana tare da ke inna." Baffa bai shigo ba sai bayan sallar isha. Kafin nan na buɗe jaka na ware ma Inna Laminde kasanta na turmin atamfa Gana guda biyu da kwalbar turare wadda ko yadda ake fesawa bata sani ba, balle fa tsadarsa. Bakinta ya ƙi rufu, ta ce, "Tattara mu je gun malam a yi kasafin a can." A kwance muka samu Baffa a kan katifarsa kamar ba shi ba, idanuwan shi sun yi ja ainun masu nuna alamun ciwon kai mai tsanani. Jikina ya yi sanyi, duk farin cikin da nake ciki yau sai ya kau. Hankalina ya tashi matuƙa, da ƙyar ya ƙoƙarta ya tashi ya ce, "Lanta ce?" Na ce, "I malam, jikina ne yau bana jin daɗin sa Lanto. Lafiya lau na yi sallar magariba, amma zuwa isha'i ciwon kai mai tsanani ya cin mani." Allah zai yaye Baffa. Zan je kemis yanzu na amso ma magani. Ya ce, "Ai na tura Sale tun ɗazu, na san idan har ba ya tsaya shiriritarsa ba zuwa yanzu yana hanyar dawowa. Mami na gaishe ku dukkaninku." Allah sarki baiwar Allah, Allah dai ya saka mata da mafificin alkhairinsa. Amin. Na fidda mashi bandirin shadda guda biyu da takalmi, yayi ta godiya. Sale ya sallama daga can bakin ƙofa ya cillo min maganin ya tafiyarsa yana ƙara jaddada min lalle in tabbatar hajjin bana da shi za a yi. Ko ina na ga kujerar Makkan oho. Yanzu na tabbatar da raɗe-raɗin da ake yi masa na cewa yana shan ƙwaya. Na janyo kwanon shan ruwan Baffan da ke gefe, na ɓalli maganin na matsa na bashi ya katse ya haɗe su duka ya kora da ruwa tare. Na fiddo masu dogayen wanduna na jeans guda biyar, wato adadin 'ya'yan Baffa, domin dai shi Allah bai nufe shi da haihuwar 'ya mace ba. Wataƙila shi yasa ya ɗauki son duniya ya ɗora a kaina, ko kuma saboda ɗan uwan shi ne da baya da kamar sa, Allahu a'alam. Laminde ta koma kicin don sako mana tuwon dare. A nan ne muka samu damar keɓancewa ni da Baffa. Hirar da muka yi da mami ran ya sanya min kwaɗayin bin diddigi akan iyayena wanda tun da na girma na taso ban taɓa yi ba. Ya zauna sosai ya jingina da bango, na yi saurin cusa mishi filo a baya yadda zai ji daɗin jingina sosai. Ko da Laminde ta kawo kwanukan tuwon ta aje mana, daga ni har Baffa babu wanda ya kalla. Ga dukkan alamu shi ma Baffan cikin damuwa yake. "Kin ji ni shiru kwana 2 ban zo na duba ki ba ko? Bana jin daɗi a kwanakin nan shine dalili, amma na ji daɗi da kika yi hankalin zuwa. In ka ji wanda ya damu da kai kwana 2 shiru, sai ka neme shi ka ji ko lafiya." Haka ne Baffa. Tashi jawo min akwatin can na ƙarfe da ƙarƙashin gado. Na yi yadda ya ce, amma jikina ya yi la'asar, sannan faɗuwar gaba ta same ni duk a lokaci guda. Ya lalubo makullaye a ƙasan katifarsa ya buɗe ya soma bincike har Allah ya taimake shi ya zaƙulo abubuwan da yake nema. Hotuna ne guda biyu na zamanin da, wato farin kala. Ya miƙo min, "Kin ce min kina ɗaukar karatu a can gidan, kenan za ki iya karanta wasiƙa idan da Hausa ne?" Zan iya. To duba ki gani, rubutu ne mai kyau da tsari, sai dai kash cikin harshen Turancin ne. Na ce, "Turanci ne, amma zan bai wa Uncle Dini, malamin lesson, ya karanta mani ko shi ko mami. Ya ce, da kyau, mahaifiyarki ce ta bar maki, ta bani amanar idan kin kai munzalin aure in baki. Ko me ya faru da ke, mu muka jawo miki, muka raba ki da iyayenki. Ƙarfi da yaji, ba kuma yadda bata yi da mu ba ta tafi da ke, amma mun ƙi, kuma ita ma ai da laifinta. Ta ƙi musulunta, ya za a yi mu karɓe ta a matsayin matar auren ɗanmu? Muna tsoron kada ta tafi da ke ta sanya ki a turbar kafirci. Can ya gano ta a ƙasar da ya je karatu ya jajibo. Mu kuwa ba mu ga me za mu ci da mushrika ba. Har gobe har jibi ga ta nan ita ce mahaifiyarki, sunanta Grace, mutuniyar ƙasar Bulgaria ce. Na samu kaina da rungume hoton wadda aka kira Grace a ƙirjina, hawaye na malala. Baffa ya ce, daina kuka Kausara. Sunan da mahaifinki ya yanka rago ya sanya miki kenan. Ban san inda yake ba, ba mu da labari akan shi. Ya tafi ya bar mu da kewa. Wasu kan ce kurciya aka yi mishi, mu kuwa mun san dalili, zuciya yayi. Kalli mahaifinki sosai, ba mu da maraba, shi yake bi na a haihuwa. Sai Lawal, sai kuma Hajara ke bin shi. Mu biyar mahaifanmu suka haifa, shi ne ɗa na biyu. Adamu shi ne auta, amma ya rasu tun da ƙuruciyarsa. Na yi matuƙar mamakin rashin zuwan Hajara gare ki a tsayin shekarar nan da ta barki. Amma ba komi, abin da ka yi wa ɗan wani tabbas shi za a yi wa naka. Ni na ma fi gamsuwa da zaman ki da waɗannan mutanen masu alheri fiye da ita. Allah ne ya kawo mu wani zamani da naka zai ƙi ka ba dai ya rungume ka, don haka ta je, idan wani ya ƙi ka da wani, wani da kwana zai so ka. Muna nan mu ma nan dan da ne takan zo ɗin, yanzu kuma ta jima bata leƙo ba. Ko da wasa kar ki yi tunanin wata rana za ki koma gare ta ki zauna, sai ranar da ta furta miki da bakinta ta yi nadamar abin da ta yi miki, domin ke ma ta sheganta ki. Ni kaɗai na karɓa. Gaba ce sosai tsakaninta da mahaifiyarki. Ni kaɗai na karɓe ki don ta ce bata ga dalilin da za ta karɓi ɗiyar mushrika ba. Ki nemi ilimi, ki nemi ilimi, ki nemi miji, ki aure. Ya fiye miki komi. Ki tsaya da diga dikin ki Lanto, ki rabu da su, wata rana su da kansu za su gane kuskuren ki. Ki kama kanki, ko ba daɗe ko ba jima wata rana iyayenki za su neme ki. Na yi ma Baffa godiya tare da neman alfarmar in tafi da hotunan in dinga gani in nuna wa mami, don ta ce ita ma da mai gidanta idan ya dawo daga kwas ɗin da ya tafi za su taimaka min wajen nemo su. Baffa ya ce, Allah ya miki albarka Kausara. Ya yi mana tare da kai Baffa. Ya murmushi ya ce, baki tambaye ni sunan baban ba. Na murmushi cikin jin kunya. Ina da wani baba ne bayan kai Baffa? Ya rausayar da kai ya ce, babu Kausara, sunan shi Nasir, likitan zuciya ne ƙwararre. Ƙarshen tattaunawar da muka yi da Baffa kenan. Na koma Kano da sati ɗaya aka aiko aka gaya min rasuwar Baffa. Na daɗe bana cikin hayyacina, sai da mami ta haɗa da wasawa ake yi min rubutun dangana, amma har gobe idan na tuno da Baffa na sai na zubda wasu hawaye masu tsananin zafi. Mami ke gaya min mijinta an tura shi kwas ne na tsawon shekara guda a jami'ar California, kuma a wannan watan ne ake saka ran dawowar shi. Ba tare da shawara da ni da mami ta shigar da ni makarantar Mukulis Nigerian Turkish da ke Tarauni. Wannan ya ƙara ƙular da Mukulis, ya soma sanya min ƙahon zuƙa. Komi na yi sai ya kushe ya gwale ko a gaban waye, ya kuma dage lallai sai mamin ta sauya mishi makaranta, ba zai dinga shiga mota ɗaya da ni ba. Mami ta nemi dalili, ya ce, for now kam she is not dirty. To why? Mukulis ɗin mami ya ce, I just hate her and I don't know why. Komai yana da dalili. Kyawunta is too much, sai ka ce wata devil. Ga ta dai daga ƙauye amma duk ta fi mu kyau. Kina saya mata kaya irin na su Huda. ‘Yarki ce? Ai gashi nan ta fi naki ‘ya'yan kyau. Ta murmushi, na dai gane Mukulis kishi kake da Kausar. Sai me dan ta fi su kyau? Sai aka ce ba za su samu mijin aure ba, ko kuwa duk kamanninmu mu muka halicci kanmu? Ya kyaɓe baki ya ɗage ya dage ya maya ya rantse ko a fidda ni daga Turkish ko shi ya fita. In ba za a kai shi wata makarantar ba to zai zauna a gida ya dinga ɗaukar lesson, amma ba zai yi makaranta ɗaya da ni ba. Mami irin masu halin Turawan nan ne masu masifar son 'ya'ya. Dole ta maida ni Ansar College don farin cikin Mukulis. Dokokin Mukulis ba su tsaya nan ba, sai da ya ƙara da lalle sai an raba mana motar zuwa makaranta, kuma direban gidan guda ɗaya ne, sai ya zamanto kullum sai an fara sauke su sannan a dawo gida a ɗauke ni. Wannan ne yasa kullum nake zuwa makaranta a makare, har malamai suka gane suka tuntuɓe ni kan dalilin da yasa kullum sai na makara. Na gaya musu cewa ina da matsala ne da ɗan uwar gijiyata, don haka suka kawo shawarar the best solution mami ta samu mai taxi su tsadance a wata, kullum ƙarfe 7:30 ya zo ya ɗauke ni, in an tashi ya je ya ɗauko ni. Mami ta amince.
Don ita ma fitinar Muklis ta ishe ta, gashi ba ta son abin da zai ɓata ran shi ko misƙala zaratin. A wani weekend muna hira da mami, na ce kuɗin aiki da take tana tara min za ta baiwa Yaya Hajara in sun yi yawa. Na ce ta yi wa Allah ta bar shi, tunda ta tsaya min akan karatuna. Ta gama yi min komi, ta gama yi min gata na duniya baki ɗaya. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma Mummy ba nake cewa mu wuni lafiya.